Barkanku dai da kuma maraba da ku a cikin shirin 77%. Sunana Liz Cho, ina murnar kasancewa tare da ku a yau. Ga abubuwan da muke tafi da su a cikin wannan makon. Mun tattauna da matasa masu hijira zuwa ƙasar Italiya da suke gudanar da tafiya mai hatsari na tsallake kogin Mediterranean, ko ya hakan ta kasance? A ƙasar Sudan mun gamu da wata mai ƙwazon ɗinki wadda ta da gida bayan tsawon shekaru ta ɗauka a ƙasar waje.
And in Ghana,
A ƙasar Ghana kuma mun ɗan hau ɗanin tuƙin mace ta farko a Ghana take tuƙa tantan da kanta. Turai, nan ne garin da Paul Nadu yake burin zuwa. Kamar sauran mutane da yawa, yana son ya bar ƙasarsa domin ya je ya shakata. Kuɗi, kwanciyar hankali da aiki da albashi da katafaren gida. Abinda matasa masu hijira suke faman samu kenan, kuma su ne abubuwan da masu fatoci suke fama da shi. Amma hatsarurrukan da yake ƙunshi a cikin tafiya zuwa ƙasan Turan fa. Yanzu haka Paul Nadu yana ƙasarsa ta Ivory Coast, yana kuma yi wa sauran jama'a gargaɗi dangane da hatsarin da yake jawowa a cirani da kuma saɓawa doka.
Abidjan, babban birnin Ivory Coast kuma garin Paul Nadu. A shekara ta 2016 ya buƙaci tafiya ƙasar Turai, amma aka kama shi a ƙasar Libya kuma aka kulle shi a gidan maza mai tarin kullalu fiye da 4,000.
Wani gidan prison ne da wani lokutan ake zuwa neman mutane a tilasta musu shiga karuwanci.
They sometimes came to look for people.
Wasu kuma a tura su aiki a gidaje, wasu a tura su guraren da ake safarar sassan jikin ɗan adam. Idan suka gane cewa iyayen mutum suna da ɗan wadata, sai su yi ƙoƙarin karɓar kuɗaɗe a hannunsu.
Start money from them.
Paul ya samu ya fito daga gidan yarin, ma'aikatan ƙungiyar ƙasa da ƙasa masu kula da haƙƙin 'yanci rani suka kuɓutar da shi, sannan suka dawo da shi ƙasar Ivory Coast.
Na samu na fito, gashi kuma ina raye. Amma akwai mutanen da suka dawo da ƙafa ɗaya ko kuma hannu ɗaya tak ko kuma babu wani ɓangare a fuskarsu saboda fashewar nakiya. Akwai tarin abubuwa da yawa da ke iya faruwa.
Paul ya yi burin samun cikakkun bayanai game da zahirin gaskiyar yawon cirani tun kafin ya tafi. Don haka sai yanke shawara ya kafa wata ƙungiya wanda za ta dinga taimakawa 'yan cirani da suka dawo da kuma gargaɗin waɗanda suke da niyyar tafiya. A tarukan cikin unguwa wanda ake kira da Greens, Paul ya yi bayani ƙarara game da hatsarin tafiya cirani wanda ya saba wa doka.
Idan ka ce ba ka da wadatattun kuɗaɗe, idan mutum ya je ofishin jakadanci, sai su buƙaci euro 300 na takardu. Amma idan mutum yana son ya tafiyar da ta saba wa doka, wataƙila sai mutum ya biya tsakanin euro 600 ko kuma 780 kafin ya isa ƙasar Libya kawai.
Wasu lokutan matasan suna jin gargaɗinsa sai su fasa shirin tafiyar tasu.
Dangane da bayanan da suka yi mana da kuma labarukansu da suka faɗa mana, ba na tsammanin kowa zai iya samun nasara. Idan na yi niyyar tafiya na rashin sa'a ko na farin ciki, ban san me zai faru da ni ba.
By misfortune or by bliss, I don't know what could happen to me.
Paul ya ba su wani zaɓi. Ya bayar da cikakkun bayanan wasu ma'aikatan na ƙasa wanda za su iya taimaka musu wajen samun wani aikin.
Haka kuma yana da kyau a sanar da su cewa gwamnati tana da shirin ta taimaka musu. Na fi son na ga sun samu aiki a nan a maimakon su tafi can kawai su ta mutuwa.
‘Yar uwarsa ga baki ɗaya ta gama yarda da cewa yana iya yiwuwa mutum ya zauna a Ivory Coast kuma ya nasara. A yanzu haka Paul yana zaune tare da ita a yayin da yake neman sabon aiki. Sai dai abin babu sauƙi, wanda suka dawo suna yawan fama da tsangwama.
A nan muna da wani azancin magana da ake cewa garin neman gira an je an rasa ido. Mutum ya je ya yiwo tafiyar da bai ci nasararta ba, ai kamar faɗuwa ne a jarrabawa. Don mutum ya guji kallon mai neman gira rasa idanu, da yawa daga cikin 'yanci rani idan suka dawo ɓuya suke yi.
Amma komai wahalar da ake fuskanta, Paul bai nemi ɓoye kansa ba, yana burin ya samu aiki da wuri wanda zai ci gaba da bayyana halin da ya shiga.
A gaskiya, wannan shine dalilin da ya sa ba a cika samun labaran abokai da 'yan uwa mazauna ƙasar Turai ba. Ba sa faɗa irin yadda suka kusan rasa rayukansu sa'ilin da suke tsallake tekun Mediterranean cikin kwale-kwalen robobi, da irin yadda suke kwana da yunwa saboda ba za su iya cin abinci sau uku a rana ba, ko kuma da irin yadda suke aiki dare da rana don su samu wadatattun kuɗin da za su turo gida.
Abokiyar aikina Kirsten tana garin Palermo da ke kudancin ƙasar Italiya, inda 'yan ciran da yawa suke sauka. A nan ne ta tattauna da matasan Afirka game da yadda irin tafiyarsu zuwa ƙasar Turai ta kasance, sannan ko kuma rayuwarsu ta kasance irin yadda suke zato.
Ga shirin 77% a ƙasar Italiya, wannan ƙasa ce da matasa masu yawa suka baro Afirka. Sun tsallake Sahara duk da tsantsar zafinta, sun jure wahalar tekun Mediterranean. Duk saboda neman rayuwa mai daɗi a Turai. Yau muna tambayar su ko irin rayuwar da suka yi a nan ta cancanci yanayin hatsarin da suka shigo don su zo nan. Yawwa, Alhaji, da kai zan fara yanzu. Wani irin yanayi ake shiga kafin isowa Turai a ƙara sunan?
Eto, ina ganin dai zai ɗauki juriya mai yawan gaske, yana kuma buƙatar nasara mai yawa. Yana buƙatar jarumta sosai wajen ratsawa ta Sahara zuwa ga tekun Mediterranean, amma waɗannan su ne matakan farko, haka kuma ya danganta da abin da mutum ya yi gudowa ko kuma abin da yake nema a Turai.
Haka ne. Chris, yanzu zan dawo gare ka. Bari mu ɗan tattauna kaɗan game da zuwa garin nan. Wani irin abu ka fuskanta? Me kake gani? Ya ka samu kanka?
Eh, lokacin da na zo Italiya ba ni kaɗai na zo ba, na zo tare da wasu daga ƙasashen Gambia da Senegal. Yawanci suna can a ƙasashen Afirka daban-daban, saboda bai zo musu da sauƙi ba, abin yana buƙatar sa'a. Yawancin mutanen da suka biyo ta cikin Sahara da kuma tekun Mediterranean ba su cika yin sa'a ba. Yawanci mutanen da suka ratso ta cikin teku nitsewa suke yi. A gaskiya ni ba ƙaramin sa'a ne ba, na yi sa'a da na kuɓuta kuma gashi ina raye a Italiya.
Na gane.
Shi ne kawai.
Alhaji, na dawo gare ka saboda na fara fahimtar abin da ake ciki. Zahirin gaskiya ya bambanta da irin tunanin da muke yi.
Eh, ina tsammanin dai ƙasar Turai da muke gani daga Afirka cikin dai ina ga kamar dai talabijin da kafafen sada zumunta kamar Facebook da kuma dai menene. Mama, Afirka tana shan wahala duk saboda kafofin da muka amince da su ne. Shin ƙarairayin tura mulkin mallaka ne ko kuma labaran da 'yan uwanmu suke faɗa ne a kai? Yawa, kada wani ya yi jarumta ya ce zai ratsa ta Sahara ko kuma bandar ratsuwa ta tekun Mediterranean. Makabarta ce wannan fa. Yawanci abin da 'yan uwanmu maza suke da mata suke yi a nan shine ba kawai ɗaukan hotuna ne suke a jikin Ferrari, wannan kuma duk ƙarya ce.
Really, this information?
Haka ne, bari na zo gare ka Ishmael domin ka gaya mana irin yadda rayuwa take ciki. Shin kana da motar Ferrari ne? Domin abin da mutane suke tunani kenan.
Ita rayuwa a Turai ko kamar kowace rayuwa ce haka. Saboda su ma wahala ce kawai a can.
Wahala?
Eh, ƙwarai kuwa, saboda idan a can Turai ne duk abin da za ka yi to dole sai da takardu. Idan kuma baka da waɗannan takardun ko to babu abin da za ka yi. Sai dai fa mutum ya je gona.
Gona?
Eh mana, sai dai ka je ka yi cirar zaitun haka. Har zuwa wajen ƙarfe 5 na yamma haka, a cikin wannan zafin haka, a cikin zafin rana za ka yi, kuma a ƙarshe wai a baka euro 25, babu ko abincin da za ka ci. Rayuwa ba za ta yi ba haka ba a Italy, gaskiya ba zai yi ba.
Bari na tsaya a nan don so nake na dawo gare ka Chris.
Yawanci mu 'yanci rani muna fama da takura daga gida. Mutane su ta kiran waya kamar iyayenmu, dangi su kirawo mu, za ka iya yi min kaza, za ka iya siyo min kaza, sun manta da cewa mutum yana fama da takurar zama a sabon guri. Kin gane ko? Kin gane su ba san irin halin da muke ciki ba.
Ishmael, to ka fito da bayani a fili cewa ba irin rayuwar da ake tunani kake yi a Turai ba. Ka taimaka ka fahimtar da ni me yasa hakan ya zama matsala?
Yawanci iyayenmu gaskiya suna sayar da kadarorinsu ne saboda mu samu mu zo nan ƙasar Turai, saboda irin abubuwan da manyan yayinmu da suka fara zuwa ƙasar Turai suke faɗa mana cewa idan mutum yana so ya rayuwa mai daɗi a tsakanin shekaru a 18 zuwa 45, to ƙasar Turai ita ce wurin da ya fi dacewa mutum ya zo. Amma gaskiyar magana wannan ba gaskiya ba ne. Gaskiya ba haka ba ne.
Alice, ke lauya ce kuma kin ƙwarance a harkar cirani.
Migration.
Ƙasar Italiya tana da sabbin dokoki wanda ya ƙara jawo wahalar samun halattaccen izinin zama ga waɗanda suka tsallako ta tekun Mediterranean. Ki yi mana bayani a kan shi.
Idan kina neman kariya na ƙasa da ƙasa kafin watan Oktoba na 2018, kina iya neman nau'ikan kariya guda uku. Kariya biyu na farko su ne na ƙasashen Turai. Amma kariya na uku shine kariyar ƙasar Italiya wanda aka baiwa mutane da yawa waɗanda ba a hukunta su a ƙasashensu ba. Ba su fito da ƙasashen da ake yaƙi ba.
A halin yanzu zai yi matuƙar wuya domin ba suna guduwa ba ne don hukunci ba ne ko kuma daga ƙasa mai hatsari wanda babu kariya ga ɗan adam. Gaskiya samun wannan kariyar ba abu ne mai sauƙi ba.
Haka ne. Chris, ka san tafiyar nan wadda ka yi ka zo nan wajen. Ratsawa cikin ruwa ga Sahara komai da komai. Kamar zaman sansani. Dubi rayuwarka a yanzu, shin hankalinka ya kwanta? Kana ganin tafiyar ta cancanta yi?
Abin da zan iya faɗa shine irin halin da na shiga a bai cancanta ba, kin gane? Mutum da farko ma ya jefa kansa cikin hatsari, da farko ma, kin ga hakan bai cancanta ba. Idan mutum ya duba ya gani.
Haka ne bata cancanta ba.
Yawa.
Ishmael, zan so na dawo gare ka saboda mutane da suke Afirka, waɗanda suke yin abin da kake yi, me zaka iya faɗa musu?
Adadin kuɗaɗen da mutum zai kashe daga Afirka ta Yamma zuwa ƙasar Turai, mutum gaskiya zai yi amfani da waɗannan kuɗaɗen ya faro daga tushe. Kuma ina tabbatar muku cewa zuwa ƙarshen watanni 6 mutum zai iya ganin kansa a mataki na sama sosai a matsayin yayi kuɗi sosai.
Saboda haka, shin ka cancanci ka zo nan garin duk irin halin da ka shiga da irin rayuwar da kake a nan, shin ta cancanta?
A'a, ai rayuwar da nake ciki a halin yanzu gaskiya ba ita bace irin rayuwar da nake so na yi.
Alhaji, zan so na sake dawa gare ka yanzu, za mu rufe tattaunawar tamu yanzu, wani abu ne a ranka na ƙarshe?
Ina so na yi magana a kan 'yan siyasar mu waɗanda nake kiransu da munafukai saboda ba su damuwa da sha'awa-sha'awe da kuma buƙatu da kuma kunci da yake sanya mutane suke iya yin tafiya cin rani domin a ga shugabannin siyasa na ƙasashen Afirka zuwa ga Gambia ko Senegal, ko da za mu mutu akan tituna to babu abin damuwa ba ne a gare su, ko da za mu mutu a cikin teku sai mun aika da kuɗaɗe. Don haka ina sanar da 'yan Afirka kada su zauna a can cewa ina ganin laifin kaina ne na kasance a can. Idan kuwa mutum ya zo nan yana gujewa yaƙi, yana gudun canza Afirka ne. Saboda haka idan kuna jin abin da nake faɗa a yau, ina cewa ne ya kamata a ce na koma gida mu ɗauki matakai akan abubuwan da suke faruwa domin rayuwar gaba tana Afirka ne. Amma tambayar a nan ita ce, shin rayuwar mu ta Afirka ta 'yan Afirka ce? Duk inda muka je bayi ne mu, ana tsangwamar mu, ana cusguna mana. Me yasa ake bautar da 'yan Afirka ne wai?
To, kun dai ji daga bakunan su, haka kuma ina son na ji daga gare ku. Wannan labarin bukatu ne da ba su biya ba. Sun baro Afirka domin neman rayuwa mai daɗi, gashi yau suna bayyana mana ba su samu ba. A madadin haka suna faɗin cewa irin rayuwar da suka daɗe suna ta burin samu tana can a nahiyar Afirka, uwa maba da mama. Mu tattauna a kafar sada zumunta. Wannan shirin 77% ne daga nan Italiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske Kiristan da kuma duk wanda ya sanar da mu labarinsa. Sannan a koda yaushe kuna iya kallon cikakken shirin muhawarar mu a nan YouTube. Sannan ku tabbatar da cewa kun yi rajista a tashar mu. To, yanzu muka gama jin labaran matasan Afirka waɗanda ke ƙoƙarin samun abin yi a nan Turai. Amma akwai waɗanda suke aikata kishiyar haka, suna dawowa Afirka domin su samu rayuwa mai kyau. Sahara Araya ta kwashe kusan tsawon rayuwarta a Birtaniya da kuma Saudi Arabia, amma bata taɓa samun kyakkyawar alaƙa da ƙasar iyayenta ba, wato Sudan. Sai dai ta dawo da wata ziyara sau ɗaya da ta buɗe mata idanu, ta samu damar samun dabarar neman kuɗi.
Sunana Sahar Araya, mai tallar sutura ce, kuma ni ce shugabar fitar da sabon salon ɗinki a aikin Nafisa. An haife ni a Birtaniya, na girma a Saudiya. Na yi karatuna a Saudiya kafin iyayena su koma can Birtaniya da zama. Ko da yake an haife ni ne a ƙasar waje, kuma yawancin karance-karance na a ƙasar waje na yi su. Na karanci ilimin kula da lafiya a Sudan. Ko da yake dai na kwashi shekaru 5 a Sudan ɗin, amma gaskiya bana ƙaunar zaman Sudan, bana son can wurin. Kuma bana ƙaunar al'adunmu, saboda tun lokacin da muke ƙanana an faɗa mana cewa Sudan ba ta da kyau, yanayinta ba shi da daɗi sam. Kin gane ko kin gane abin da nake nufi? Kin ku yi aiki da kyau don saboda ku bar Sudan. Hakanan ko lokacin da na gama jami'a ta bana son zaman Sudan, kawai ba abin da nake tunani face kawai in yi in bar Sudan. Gaskiya bana son zaman Sudan, ina son bar Sudan ɗin. A lokacin da na fara girma kuma nake yawan kawo ziyara Sudan ɗin, sai wani abu ya taɓa zuciyata, na fara samun alaƙa da Sudan. Amma sai wajen shekaru 2 ko 3 da suka wuce, a yayin da na yi tafiya zuwa arewaci da gabacin Sudan, a nan ne na fara ganin abubuwan da suke da shi a garinsu na ɓangaren al'adu da kwalliya da yanayin jama'ar da suke ta. A wannan lokacin ne na fara jin gara in dawo tushe na na asali na na 'yar Sudan.
Na riga na bar sana'ata na ɓangaren lafiya, ina da wasu sana'o'in daban da nake sha'awa da kuma ayyukan fasaha da yawa. Ina son ɗinki da kwalliya. Lokacin da na dawo Sudan a shekarar 2017, kawai sai wannan lokacin na ji lokaci yayi da zan zauna a cikin Sudan, kuma lokaci ya zo da zan yi abin da nake so. Ni na kasance mai matuƙar girmama al'ummar da nake zaune da ita da kuma girmama al'adar da nake cikinta. Saboda ko da ni 'yar Sudan ce, amma a ƙasar waje na taso, sannan kuma ina da wata mu'amala da jama'a. Sannan kuma ina da irin ta mu'amalar da jama'a da kuma yadda nake tawa al'adar daban take da ta mutanen nan. Don haka babban kalubalen da zan fuskanta shine in ci gaba da zama da yadda nake da kuma girmama al'adar da mutanen da nake tare da su domin kada in samu wani abu, shi yasa na zama Sahar.
Sa'ilin da nake tasowa, iyayena sukan faɗa min cewa zan iya duk wani aiki da saurayi zai iya yi. Na yarda da su, amma akwai wasu ayyuka da kawai maza ne na ga suna yi. Misali, ban taɓa ganin mace mai tuƙa babban mota ba, to yanzu gashi na gani da idanu. To, ga wata tauraruwa da dukkan 'yan matan da suke da burin su zama masu tuƙin babban mota. Hikimatu Kadiri. 'Yar Tamale ce da ke Ghana wadda kuma ta tabbatar da cewa manyan motoci kwata-kwata ba na zallan maza ba ne.
Duk lokacin da motar tantan ɗinta ta ratsa ta cikin gona mai gargada, sai Hikimatu Kadiri ta ji wani daɗi a ranta. Ita ce mace ta farko mai shaidar tuka motar tantan a arewacin Ghana. Sannan kuma manajan Tibza Integrated Farms da ke wajen garin Tamale, 'yar shekaru 26 a duniya. Mai ƙwazon ci gaba ya sa ta zama abar koyi ga mafi yawan matasan manoma.
Ni ce mace ta farko a yankuna guda uku na arewaci wacce take tuƙi da sarrafawa da kuma kulawa da tantan. Na sami shaida. Na yi matuƙar farin ciki a baya lokacin da na samu horo a yayin da na dawo daga Tamale. Mutane sai mamaki suke yi ganin mace ta farko a tarihi tana tuƙa tantan. Kuma a sanadiyar hakan 'yan mata sa'annina suka shiga tsarin shirin, gashi yanzu adadinmu sai ƙaruwa yake yi sosai.
'Yar tazara kaɗan, Hikimatu tana kasancewa a tashar gidan rediyon Savannah baya ga aikin gona. Hikimatu tana gabatar da shiri a rediyo. A cikin shirin nata tana baiwa manoman arewacin yankin Ghana. Tana sanar da su dabaru da kuma shawarwarin noman hatsi da kiwon shanu da kuma irin girbin da ya dace.
Rediyo na da matuƙar muhimmanci saboda kaso 80 na cikin 100 da yawan adadin mutane, musamman mazauna arewacin ƙasar Ghana, ba sa amfani da yanar gizo.
Hikimatu wants to help.
Hikimatu tana son taimaka musu. Mafi yawan mutanen arewacin Ghana sun dogara ne da noma, amma ƙananan manoma suna fama da ƙarancin bayanin ƙwararru.
Hikimatu's radio show.
Matasan mata ma suna amfana da wannan shirin, suna koyan yadda ake ƙara yabanya da kuma baiwa dabbobi kyakkyawar kulawa.
Muna ƙaruwa sosai. Ina iya siyar da ƙwai in siya wa iyalaina abinci. Sannan kuma ina ba su ƙwan, sannan nakan dafa musu domin su ci su samu lafiya.
Vaara n-tiri bihi maa ka bɛ duɣira n-ŋubira.
A kodayaushe Hikimatu tana maraba da kyawawan sakonnin masu sauraro. Yanzu haka ta zama babbar ƙwararre mai sarrafa tantan. Hakan yana nufin tana iya gyaran tantan da kanta da kuma bayar da ƙarin bayanai game da motocin tantan ɗin. Ita ta buɗe ƙofa ga sauran matasa mata irinta. Sannan kuma tana da burin ta shawarce su akan su shigo duniyar manoma.
Ya kamata mata su shiga harkar noma, saboda idan mutum ya shiga harkar noma, ba zan iya cewa abu ne mai sauƙi ba. Amma kuma idan mutum ya shiga noma, zai iya samun kuɗin shiga a cikinsa. Don haka a matsayi na mace, idan ka shiga harkar noma, za ka iya samun kuɗi, za ka kuma iya taimakawa iyalinka.
Mai gabatar da shirin rediyo, mai tuka tantan, sannan kuma a bar koyi. Goyon bayan wasu ne ya sa Hikimatu ta zama haka. Tana da burin rayuwarta inda hatta matuƙa motocin tantan da yawa irinta za su iya ciyar da kansu da iyalansu.
Magana akan cututtuka ba wani daɗi ne da shi ba, amma lokaci zuwa lokaci ya zama dole a yi. A cikin watan Oktoba aka gudanar da bikin ranar cutar sankarar mama. Wannan kuma shi ya sa na tuna da irin yadda likita na yake yawan tambaya ta akan ko ina duba mama na ko za a samu wani kumburi. Na san ban taɓa dubawa ba, kuma na san abu ne mai muhimmanci.
Mun tambayi mata a birnin Nairobi, Kenya, shin suna yawan duduba ko kuma ba sa dubawa, sannan kuma ya ake dubawan ma?
A'a, a'a, ban san yadda zan iya koya da kaina ba, saboda ban koya ba kwata-kwata.
Ban san yadda zan iya duba kaina ba, saboda ban taɓa ganin wanda ya kamu da cutar ta kansa ba.
A'a, ban taɓa zuwa an duba ni ba. Shi yasa ma ni ban taɓa tsaya na duba kaina da kaina ba.
A duk lokacin da na yi wanka sai nakan yi ƙoƙari na tattaɓa mamana na gani akwai kumburi ko kuma dai ko akwai wani abin.
To, wato ba ni kaɗai bace ba na dudduba dai akai-akai. Amma fa yana da matuƙar muhimmanci domin zai iya taimaka a gano cutar sankarar mama tun a matakin farko. Wata likita mai ƙwazo Beauty Sadokin tana faɗakar da mata da 'yan mata irin wannan sankarar, wanda shine mafi yawanci a cikin mata a faɗin duniya. Beauty ta lura da cewa mutane da yawa a ƙasar ta Togo ba su da masaniya game da cutar sankarar mama. To don haka ta samar da ƙungiyar ɗalibai mai suna MLA da kuma ɗaukar mataki.
Cutar sankarar mama wace irin cuta ce, sannan kuma ta mutum zai san ya kamu da ita? Wannan wani abubuwa ne da matasan 'yan mata da ke makarantar Revolution High School da ke Lome suka so su koya. A cikin shekara ta 2017, matashiyar likita Beauty Sadokin ta ziyarci sama da manyan makarantu 20 a cikin Togo domin ta faɗakar a game da cutar sankarar mama wanda ake kira da MLA Toros.
MLA Toros za ta iya yin tasiri ga rayuwar Afirka a nan gaba, saboda manufar mutum asali shine mu kawo ƙarshen abin da yake tashi a yanzu. Cutar sankarar mama a yayin da ta riga ta haɓaka. Don haka, da zarar an faɗakar da 'yan matan nan game da yadda ake tantance cutar sankarar mama, sai su tafi gida su je su yi ƙoƙarin rarraba waɗannan bayanai ga aƙalla mutane 10.
Wannan kuma shine abin da Sadani ta yi. Bayan ta halarci taron faɗakarwa na MLA Toros, mai shekaru 15 ta bayyana abin da ta koya game da ƙari da kuma gwajin mama tare da ƙawarta Tafin da kuma babarta.
And her mother.
Kafin LMA Toro su zo makarantarmu, ban san komai ba game da cutar sankarar mama. Amma na koyi abubuwa lokacin da suka zo. Haka kuma sun nuna mana irin yadda za mu gane cutar sankarar mama.
Kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar, fiye da mutane 3,000 na mutuwa a Togo sanadiyar cutar sankara a shekara ta 2018 kaɗai. Kusan mata 750 ne suke mutuwa daga cutar sankarar mama. Yawanci adadin mutanen da ke Togo suna fama da talauci ne. Hakan ya sa ɗaukar matakan rigakafi yake musu matuƙar wuya da kuma samun sauran muhimman bayanai game da cututtukan sankara.
About cancer diseases.
Beauty Sadokin tana aiki a matsayin mai karɓar horo a jami'ar koyarwa ta Tokin da ke Lome. Mai shekaru 25 a duniya, Majalisar Lafiya ta Duniya ta zaɓe ta a matsayin ɗaya daga cikin jagororin mata da ke filin daga. Ta yi imani da cewa yin rigakafi ya fi muhimmanci a kan yin magani.
Muna lura da cewa a asibiti mata da yawa da aka kwantar sanadiyar cutar sankarar mama mataye ne da ba su san wani abu game da cutar ba, sannan kuma ba su san komai game da abin da ake kira da mutum ya yi wa kansa gwajin mama ba.
Izuwa yanzu dai, Beauty da kuma tawagarta sun riga sun baiwa sama da 'yan mata 6,000 horo, sai dai akwai ɗimbin waɗanda ba a yi wa ba. Ƙarin faɗakarwar shine matakan farko da za a ɗauka wajen yaƙi da wannan nau'i na cuta da aka fi samu a jikin mata a duk faɗin duniya.
Hakan ne sa ni sake faɗakarwa akan cutar sankarar mama. Sannan kuma ya tunatar da inda na duba nawa a yau. Kamar kullum zan so na ji abubuwan da kuke tunani game da wannan maudu'in da kuma wani labari da muka kawo muku a shirin namu na yau. Ku aiko mana da imel zuwa ga 77@dw.com ko kuma ku sadu da mu a kafofinmu na sada zumunta. To, mun kawo ƙarshen shirin 77% ɗinmu na yau. Muna godiya da kasancewa tare da